Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ku yan uwana, da fatan mun tashi lafiya. Kai da kake kallo na a wannan lokacin, ko ke da kike kallon wannan bidiyon a wannan lokacin, gaskiya na yi muku matuƙar murna, na yi muku matuƙar farin ciki mara misaltuwa, irin farin ciki sosai sosai ɗin nan har cikin zuciya, domin hakan iya nufin cewa Allah ya ba ku daman kaiwa wannan watan, wato watan Ramadana, watan Ramadana, watan Ramadana, wata da duk wani bawa wanda yake a cikin hankalinsa, wata da duk wani bawa mai imani, wata da duk wani bawa da ya san me yake yi, yake addu'a, yake roƙon Allah, Allah ya kai shi cikin wannan watan cikin ƙoshin lafiya. Sai gashi kai da kake kallo na yanzu ka yi sa'a, Allah ya kawo ka cikin wannan watan cikin ƙoshin lafiya, kuma har ya baka dama ka ɗauki azumin farko. Yana yi maka murna mara misaltuwa sosai sosai sosai, da kuma tunatar da kai cewa fa wannan watan ba wata ba ne na wasa, wata ne da mutum ya kamata ya yi ƙoƙari irin ya kusanci Ubangijinsa sosai sosai ba kaɗan ba. Wata ne wanda Allah ya ba mu shi kamar in ce garaɓasa a duk shekara. Wata ne da kowane bawa idan ya kai ake karɓan addu'ansa. Wata ne da bai kamata ka bari hayya alal salati, hayya alal falahi, qad qamati salati su wuce ka ba ko guda ɗaya. Wata ne da ya kamata ka sa ma kanka duk salloli biyar da su shafa'i da wuturi, waye waye, gaba ɗaya za ka same su a jam'i. Wata ne na karatun Alkur'ani, wata ne da ba a wasa da shi kwata-kwata. Ya kamata ka tuna da wannan a kowane lokaci da kake yawo, ka san cewa fa wannan watan da kake ciki ba lalai ka kai wani mai zuwa ba, domin wa'ansu da yawa da aka yi na shekaran da ta gabata da su ba su samu daman kaiwa wannan ba. Mu da muka samu daman kaiwa wannan, Allah ne ya ba mu wani dama wanda duk wani bawa ke nema. Da fatan kuma Allah ya sa a yi ibada lafiya kuma a sha ruwa lafiya, da kuma Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum.